Wannan ya ce Allah ya sa malam ya gama da duniya lafiya, amin. Ina tare da matata ɗaya kuma tana mun biyayya matuƙa, ga kuma ibada, kuma tana da ƙoƙarin tarbiyyan yaranmu, gashi ta iya abinci. Ko na yi baƙi ba ni da damuwa. Ni ina so na ƙara aure matuƙa, ni ina so na ƙara aure matuƙa, amma matata tana bani tausayi. Don Allah malam, ina so ka bani shawara kuma ka sa ni cikin addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Ni zan baka shawara ka ƙara aure ba wa Allah? Wannan ka kallafa mun abin da ba zan iya ba. Ɗaya daga cikin dalilan da yake sa mutum ya ƙara aure shine in yana sha'awar ya ƙara aure, kamar yadda ya ce yana sha'awar, yana so matuƙa kan ya ƙara aure. Wanda yake so ya ƙara aure, wannan halal ne, Allah ya halatta masa. Kuma babu laifi ya zamanto yana jin tausayi, yana jin tausayin cewar matarsa da take kyautata masa, yana jin tausayin abin da zai same ta na tsananin kishi da baƙin ciki da ɓacin rai. To wannan shi ma babu laifi ka yi tausayi, amma ka san duk soyayyarka da tausayinka ba ka kai soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Aisha ba, kuma yake tausayinta, amma ya ƙaƙara mata aure, ya mata kishiyoyi. Kaga bayan yayi da ya je Madina ya auri Sauda, ita ya fara aure. Sannan afwan, tun a Makka ya auri Sauda, da ya zo Madina kuma ya auri Aisha. Saboda haka duk sauran matan da ya aura, su Hafsa, su Zainab, kaga bayan shekara 3 ya auri Zainab a bayan yaƙin Ahzab, bayan yaƙin Ahzab ya aure ta. Ya auri Ummu Salama. Ummu Salama a bayan dawowarsu, Ummu Salama bayan mutuwar Abu Salama ya auri Zainab, na'am, ga Hafsa, ga Safiya bayan yaƙin Khaibar shekara ta 7. Duk kuma lokacin fa ana tare da Aisha. Kuma yana cewa in an tambaye shi wa ya fi so a cikin mutane, sai ya ce Aisha. Duk cikin mutane Aisha ya fi so. Aka ce a'a, cikin maza fa? Ya ce mahaifinta. To kaga duk da sansta da tausayinta da yake, amma wannan bai hana kuma in dalili ya hukunta ya ƙara aure ba. Amma shi kansa tausayin zai iya sawa kakkai ƙara auren. In.